نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 12 ga watan Ramadan, watan tara, bayan shekarar ta 46, bacin 400 1000. Yau 12 ga watan March, watan uku, shekara 2025. Daga cikin irin abubuwan da suka kasance a wannan rana ta 12 ga watan Ramadan, wata mai albarka, a shekara ta takwas bayan hijira daga garin Makka zuwa Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni ga sahabbansa su yi shiri na tanadin yaƙi. Wanda sahabbai suka yi shiri na tanadin yaƙi, suka fito ba tare da ya bayyana musu ina za a fuskanta ba. Wanda daga cikin hikima kenan, ba dole ba ne ka dinga bayyana sirrinka. Kamar za ka tafi Abuja, sai ka damu mutane, kai ne a Facebook, kai ne a WhatsApp, kai ne a status, to mun yi Abuja, a taya mu da addu'a. Kaga an san ma inda za ka je, an san inda za a je a kama ka, a tare ka. Ɓadda bami za ka yi, za ka yi Katsina, sai ka ce za ka yi Fatakwal. Kaga ba wanda zai kama ka, ba wanda ya san inda ka tafi. In za ka tafi Makka, ka ce ka tafi ina, ka tafi Nijar, ba wanda ya sani. In za ka tafi Nijar, ka ce ka tafi Lagos. Amma kawai ka faɗi haƙiƙa ga inda kake, haƙiƙa wannan rashin hikima ce da rashin sanin yadda rayuwa take. Musamman yanzu wani suna mutane suna bin mutane. Akwai wani bawan Allah da yake faɗa, ya taho daga inda yake zai tafi gida. Ya ce kan ya je gidansa kwanoni ne, kwatance ba zai sa mutum ya gane gidansa ba. Amma nan mutum ya dinga binsa a hankali, in ya kwana dama ya dama, in ya hago ya hago, in ya kwari ya kwari, in ya sama ya sama. Tun bai gane ba har ya gane cewa ana bin sa baya. To Allah ya taimake shi, sai da aka kusan zuwa gidan sai ya shawo ta kwana ya run about, sai suka haɗe fuska da fuska. To in sai faɗi wa yake nema, ba kake bi yanzu? Kunya ta kama shi, shi ma ya gida, shi ma ya gida, shi kenan. To irin wannan, idan gidan mutum ba shi da irin wannan kwana-kwana, nan da nan za a bi shi a ga inda yake. Ba wai cewa mutum ya ɓoye wani abu ba ne, a'a, rayuwa akwai sirri, akwai sirri. Da ne ake kai mutane gidaje, amma in da rayuwa ta lalace, tsarki mutum ka kai shi ka dankara shi a gidanka, ina gani akwai hadari in ba wanda ka amince masa ba kuma aka jarraba shi aga imaninsa da rayuwarsa. Allah ya gyara mana. A gurguje, ana sallam yake sahabbai su fito, suka yi tanadi. Wannan yaƙi shugabansa shine fiyayyen halitta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya ja ayari da dakaru na sahabbai zuwa fathu Makka, wato a 8 ga watan, wato watan Ramadan, aka fito da garin Madina aka nufi garin Makka na buɗe ta. A irin wannan rana mai albarka, 12 ga watan Ramadan, wanda ya dace da shekara ta 238, dakarun sojin Romawa wanda sarkin Firinja, lafazin Firinja Larabawa ne da kuma yare na Turka, Atrak, lafazi ne Turkanci suka haɗu suka ba da ma'anar cewa wasu coalition ne, ƙungiyoyi ne na ƙabilun Turai suka haɗa kansu, ake kiran suna Firinja. Wanda wayannan ƙabilu da suka haɗu sun zana a Germany, wasu a burbushin wato west of France, duk su ne. Har lafazin France ma daga cikin kalmar Firinja aka ɗauko ta, irin wannan ƙabilun. To haka babu laifi a ce wayannan Turawa su ne Firinja, wanda Larabawan suke faɗa musu da Turkawa cewa wannan su ne Firinja. To sarkin su a wannan lokaci, Malikul Firinja, ya zo garin Dimyat. Garin Dimyat gari ne a ƙasar Misra. Suka zo ba zato ba tsammani, suka hauro kan katanga, suka duro daga jiragen ruwansu, suka faɗa kan musulmi.
Wani suna bacci, wasu suna kasuwanci, wani suna cikin iyalansu, wani ba san ma me yake faruwa ba. Wa'annan dakaru suka shiga suke ɓanna a zamanin khalifanci na Almutawakkil Billah a daular Abbasiyya. Suka shigo suka ɓannan da suka yi. Daga cikinsu akwai wanda suka yada fasadi. Lafazin fasadi, sun yi ɓanna, sun yi ruguzau, sun yi rusau, sun yi ƙone-ƙone, sun ƙona masallatai, sun ƙona gidaje, sun wawashe dukiyar mutane, an shiga kasuwanni an kwashe, an baje koli, an kwashe abubuwa da dama. Sannan sun kakkashe mutane, sun yi lalata da 'ya'yan mutane, wal iyazu billah. Sai ya samu namiji musulmi gawurtacci, sai sare masa kafa, sai mai da shi gurgu. Kaga ba zai hau doki ba, ba zai hau jirgin ruwa ba, ba zai je yaki ba, ya zama mai destitute, ya zama masaki. Mugunta don kada a samu soja daga cikin sojojin addinin Musulunci. Wasu suka samu mata masu ciki, suka dinga farɗe cikinsu kada a haihu, yaron a haife shi a bashi labari, ai da cikinka tura sun yi mana kaza, sun mana kaza. Ya ce abin da suka yi kenan, shi kuma ya ɗauki alwashi da alƙawari sai ya gyara ma, to ba zai fito ba. Mugunta da makirci game da irin wannan makamancin abin an so ko an yi wa irinsa a mutanenmu, mutanen Fulani wanda suke ƙasar Plateau. Akwai rikicin da aka yi irin wannan, aka yi musu mummunan ta'adi. Yaro ma ba zai tsira ba, mai ƙarfi shi ma a lakasa shi yadda ba zai sake tashi ba. Allah ya mana maganin sharrin irin waɗannan mutane. So kwashe abin, so kwashe, so koma jirgin ruwa, amma ba sai nisa ba, Allah ya sa musulmi suka taso, suka gane abin da ya faru, suka bi su, suka fatattake su, suka kashe na kashewa, wanda ya fada cikin ruwa ya mutu, kifaye suka cinye, aka kwaso abin da aka kwaso, abin da kuma aka hasararsa an yi hasararsa. Amma almuhim, shi yasa mumini ba a so kullun ya zauna ya shantake, miƙe kafa. In ka san kana da abokin gaba ko abokan gaba, kar ka miƙe kafa kawai ka ce musulunci ai zama da mutane lafiya, assalamu alaikum, lafiya lafiya. Ba haka ba ne. Ka zama cikin tanadi, yadda za mu zo mu ji fa'ida game da wato koyon jifa da hawan doki game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In dai ka san kana da abokan gaba, kar ka zauna kawai. Babu laifi ka san me suke faɗa, ba ka samu labaran ba, ka kasa kunne ka ji, ka kare abin da za a kare, ka bawa Allah ragowar. Daga cikin irin wannan rana, 12 ga watan Ramadan a shekara ta 567, wanda ya dace da 15 ga watan Huzairan, wato Jun kenan, watan Jun, shekara ta 201 miladiya, babban malami wanda aka san shi shine Sheikh Abdulrahman ibn Ali Al-Hafiz, mai wa'azi wanda ya shahara da iya huduba, Jamaluddin, wanda ya sha suna Abul Faraj Ibn al-Jawzi, mutum ne wanda yake mai ilimin hadisi ko mai ilimin tarihi, mai iya nasiha, wanda mutumin na Allah ya bashi shura a garin Baghdad, wanda Baghdadi ne shi, kuma Baƙuraishe ne, kuma ɗan ƙabilar Tamim. Saboda ya shahara, babban malami ne a wannan lokaci. Allah ya bashi baiwa, Allah ya bashi kabuli wajen mutane. Sahibu tasanif al-kathira an-nafi'a, ma abokin littattafai masu yawa ko masu amfani. Ya yi rubutu, alal misali akwai Manaqibul Imam Ahmad, wato bayani game da falalar Imam Ahmad, littafi ne mai kyau, nafi jiddan. Ya yi rubutu akan tafsiri, Zadul Muyassar fi ilmi tafsir, a cikin yayi shi mujalladi 4, littafi ne nafi. Sannan yayi Nawasikh al-Qur'an, wanda ya da alaka da ilimin tafsiri. Duk malaman da bai san hukuncin wannan ayar an goge ta ba, ko tana nan, hukuncin ta yana nan ko baya nan, wanda muka ɗauka shekaran jiya, wallati atil fahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum. Wannan ayan guda biyu an soke su, amma ana karanta su. To dan mutum bai sani ba, kaga sai ya hukunci sabo na addini, mutane su ɗauka, amma bai sani ba. To wannan littafi zai amfani ɗalibin ilimi karatu Nawasikh al-Qur'an. Sannan ya rubutu akan hadisi, hukunci akan hadisan da ake ganin su ingantattu ne amma ko ba ingantattu ba ne. Sun littafin Al-Mawdu'at bil Ahadith al-Marfu'at, hadisi ne marfu'i amma kuma kirkiro shi akai, wato wani ne ya kirkiro isnadi, ya haɗa malamin, malam wani ya faɗa min bacin bai gaya masa ba, shi malam wani ya gaya masa, haka ne sami isnadi mai kyau ya ɗora, kuma na ƙarya. Littafi ne mai kyau, Mawdu'at min al-Jawzi. Ya yi rubutu akan Safwatu Safwa, bayani akan halayya da siffofi nan bayan Allah salihai. Ya yi magana akan Talbis Iblis, irin makircin shaɗan da aljanu da mugayen mutane. Ya rubutu akan Said al-Khatir, ma littafi ne mai kyau. Akwai Al-Azkiya, littafi ne mai kyau, dan mujalladi haka, Al-Azkiya, mutum very smart people, the clever people, mutane masu wayo ko masu hankali. Ya rubutu akan wa'azi da nasiha, sunan littafin Bustanul Wa'izin wa Riyadus Sami'in, wato gona ta masu wa'azi da kuma wajen shan ruwan Masu jin karatu ko masu jin wa'azi. Mutum ya zo zai sha ruwa sai ya ji wa'azi. Littafi ne mai kyau. Littafi na ƙarshe daga cikin wanda na kawo shine akwai littafin sunansa Al-Hamqa wal Mughaffalin, wato littafin wawaye da shashashan mutane. Wannan littafin yana da kyau inda kai larabci ka siye shi, saboda in kana karanta shi kai kadai, wanda ya zo wuce sai ɗauka kai ma mahaukacin ne ko shashashan ne, saboda dole kai dariya. Da yawa kanta kisa ɗaya baka wani shashatau ba, wani gashi can ya yi abun shirme wanda bai dace ba. To littafi ne wanda yake da mut'a, kuma ba a ce kullum mutum ya zauna kuka ba, kullum kuka shine kullum fuskar sa a harbe, abisal wajh. Me ya dame ka? Zai shiga aljanna kuwa? Allah ya karɓa sallata, ba laifi, amma sa'atan fasa'a. A sallam yana hulɗa da iyalansa kamar da za mu zo mu ji. Annabi sallam yana tsere da matarsa Nana Aisha. Alamu ce ba kullum mutum yake kuka ba, ba kullum mutum yake samun kansa cikin wannan yanayin ba. Allah ya sa mu dace. To a wannan rana Allah ya ɗauki ransa Ibn Jauzi Abul Faraj. A irin wannan rana ta 12 ga watan Ramadan a shekara ta 886 ta hijira, wanda ya dace da 12 ga watan Nuwamba ko 22 ga watan Nuwamba a shekara ta miladiya ta 1481, masallacin ma'aikin sallam na garin Madina ya ƙone a karo na biyu. Kuma wannan ƙonewar dalilin ruwan sama ne da kuma tsawa. Kasan ginin da mafi yawa, musamman na wannan guri, sai ga ana masa toshiya ta sama, ana rufe shi da wato azarar bishiyar dabino, abin da ya riga ya bushe, ko kuma wato zangarniyar dabino ko ganyen dabino sun riga sun bushe. To dan kuwa aka samu tsawa ta zo wajen ta kama wuta, nan da na wajen da kama wuta. Kuma akwai inda ake sa masa mayafi a rufe a da. To irin wannan ya samu tsawa, shikenan gurin ya ƙone. To wannan shine ƙona ta biyu da ake a masallacin ma'aikin sallallahu. Abu na ƙarshe, a irin wannan ran 12 ga watan Ramadan a shekara ta 1425, wanda ya dace da 26 ga watan Oktoba shekara 2004, wanda kaga kwanan nan ne, ya fi shekara 10 ba, aka kashe musulmi ɗaya ɗaya har 87. Musulmi ɗaya ɗaya har 87, wanda ya faru wannan a garin Thailand. Garin Thailand an san shi, gari ne wanda yake wato kudancin Asia. A nan garin Thailand yake. Thailand yana kusa da irin su garin wato Indonesia da su Philippines da makamantansu. Garin Thailand mafi yawa Buddhist ne, masu bauta addinin Buddha. A nan garin Thailand akwai gunki mafi girma na gwal na Buddha. Sai a tatsuniya kala-kala sun ce Buddha ma a ne kafa sarautarsa. Sai da tsafe-tsafe da abubuwansu, ba a san musulunci. Kuma Turawa da suka je suka sake sa musu tsanan musulunci. Saboda suka kashe musulmi har 87, 'yan sandansu ne da sojin suka kashe musulmi. Saboda musulmin sun yi zanga-zanga a wani gari mai suna Narathiwat. Narathiwat gari ne na musulmi, sun fi yawa a wajen. Aka kawo wasu daga cikin malamansu, sai suka fito suna zanga kan cewa lallai a fita musu da malamansu. To shine hukuma ta kashe irin waɗannan mutane wanda suke wato al'abriya al'uzzal, wanda ba su da laifi, ba san hawa ba san sauka ba. Kuma hukuma ta yi haka, irin wannan wato rashin sanin makaman aiki ne da sanin rayuwa, wanda kuma Allah lahum bil mirsad, Allah zai saka musulmi bi idnillah a nan kusa ko lokaci ne zuwa insha Allah. Saboda haka irin wannan abubuwa sun afku su ma a ƙasar Philippines. Filipinos su ma suna kashe musulmi wanda ba sa son musulunci ya yaɗu. To kuma musulunci na Allah ya riga alƙawari, ya wa annabansa alƙawari zai shiga duk inda rana take zuwa sai musulunci ya yi. Yanzu ba inda rana take zuwa, take faɗuwa, take fita sai akwai musulunci. Zaka ga ana kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan ya ishe abokan gaba bakin ciki, ya ishe su su damu ko su haɗe zuciya su mutu, su kashe musulmin, su kashe musulunci, su hana musulunci watayawa, amma sai Allah ya buɗa masa hanya sai ya tafi kamar da ruwa yake wucewa. Allah ka sa mu dace. A gurguje za mu shiga ɓangaren tafsiri. Malam zai karanta mana aya ta 19, fa tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke da alaƙa da zamantakewa tsakanin miji da matarsa a musulunce, kuma yana da muhimmanci ga manyan tuzuran da suka cika gabana, wanda ba su yi aure ba, Allah ba su ikon yin aure kan baɗi insha Allah. Za mu ba su watanni 12, sai ƙoƙari su yi aure kan baɗi insha Allah. Allah ya yassare musu, ya buɗe musu ƙofan alkhairai da albarka da arziki, ya faranta musu rai. Wannan masail suna da muhimmanci mutum ya sani, saboda ko da mutum ya samu mata ya yi aure, ya san irin wannan hukunce hukunce. Ƙasar Malaysia ta fito da wani tsari, ba wanda zai aure sai an sun shiga kwaleji ko ɗaki an koya musu hukunce hukuncen yin aure, sannan a yi musu jarabawa. In ka ci, a baka certificate, you are certified to get married. An baka certificate, an halatta maka ka je kai aure. Idan mutum bai ci ba, kaga ba shi ba aure kenan har sai ci jarabawa. Kuma za ga wannan ya yi maganin, ya zai hana faman da muke yi a yanzu. Kaga an yi aure sati ɗaya, sati biyu ya ruguje. Yanzu kwanan da muke jin labari kan azumin nan, suna gaggawa su yi aure kafin azumi, kuma kan azumin ya mutu. Sai ka rasa me aka yi. Inda za a lissafa muka dukiyar da aka kashe, dukiyar da aka kashe, da sai sun gwammace sun ciyar a watan azumi sun haƙura. An ce da dukiyar an kashe ta tafi a shirme, kuma ga auren ya lalace. Kuma shi yadda ya shiga ba haka ya fito ba, ita ma yadda ta shiga ba haka ta fito ba. An gane Hausa ta yi. Shi ya shiga saurayi, ya fito bazawari. Ita ma haka, ta shiga budurwa, ta fito mai bazawara. Matsayin ya ragu, ya lalace. Ajinta ya tafi, ajinsa ya tafi. Haka wannan nadama saboda ba ɗora ba kan tsari ba. To irin wannan ayoyi da muke karantawa za su koya mana tarbiyya da mu'amala. Idan mutum bai san mace bai san wace ce mace. Ita ko in bata san namiji ba ta san waye namiji. Aka fara da faɗin sa: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا. Abdullahi na Abbas yake cewa idan ka ji Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ku imani, ya ce asghu ilaiha azanakum, ku kasa kunne ku ji, ku ba da aran kunnuwanku. Su alladina amanu mu ne insha Allah, ba da wasu ake na bakin titi ba, ba da ƴan kasuwa ake. Alladina amanu duk muna ciki, Allah mun gode maka. Yace fa innahu imma amrun tu'maruna bi. Idan ka ji ya ayyuhal ladina amanu, ya ku imani, to imma umarni za a yi dan ku ɗauki aikin ku umartu da shi, wa imma nahyun tunhauna anhu, ko kuma hani ne a ce ku bar kaza sai ku hana akan. Ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ku imani, aka ce la yahillu, bai halatta ba. Kaga doka, rayuwa ba ta yi sai da doka. Duk garin da babu doka babu tsari. Haka duk gidan auren da babu doka babu tsari. Sai ga an sa gida ba a shiga sai da izini, sai ka wuce sai ga wani gidan ba a rubuta ba, bi ma'ana ana shiga ma babu izinin, kowa ya shige. Kaga wannan ba gida ba ne. Idan mai gida ya tafi kasuwa, matar ta fito da ɗan zani a ƙirji suna hirar da mazajen layi. Kaga wannan ba gida ba ne. Mai gida ya fita, samarin unguwa suna shigowa wajen matarsa. Wannan ba gida ba ne, babu tsari. To aka ce la yahillu lakum an tarithu nisaa kara, bai halatta ba. Za mu yi magana akan suwa ake nufi, amma al'aula a ce mazaje. Ku mazaje azwaj wanda za ku yi auren irin wannan mata, to bai halatta ba ku gaji matayen da Allah ya sanya ku a hannu ko ya sanya muku su a hannunku kar hana a bisa dole, bi ma'ana bi ghairi ridahunna, ku gaji abin da yake wajen matan ko ku gaje su su karan kansu ba tare da sun yarda ba. Imma dangin ango wanda za mu karanta a yau insha Allah mu ji yadda ake a jahiliya, sai su ƙwace matar, ba ta so, bai halatta ba. Ko kuma dangin ango su ce ai tunda yayanmu ya tafi, tunda ɗan ya tafi, mu ne a haƙo biya mu kuma dacewa da ita, kuma ba ta so, wannan bai halatta ba. Wala ta'dhuluhunna, lafazin al'adl min al'adl, al'adl abu mai jijiya mai ƙarfi. Malamai suka ce a nan abin da ake nufi wato almana, an hana mutum ya yi amfani da yadda zai kulle kunji yake a kulle mai tauri, Ya ɗora wa mace irin wannan hukunci mai tauri. Kada ka sa wa mace wani abin da ba za ta gane ba ko abin da ba ta so, to da ka fi ta ƙarfi ka ɗora mata shi, bai halatta ba. Shine a riƙe su da ƙarfi, bai halatta ba. Sai aka amfani da adl da adala. Adala jijiya ko ƙwanji, muscles kenan. To kada ka amfani da ƙwanjinka ko jijiyarka dan riƙe matar da ba ta son ka. Wannan ya shigo mana har babin mutumin da za a ɗora masa matar da ba ta so. Ko ba wanda yake wannan abin sai namiji, kuma a nan bai zama namiji ba. Kana zuwa wajen in yarinya ba ta son ka, kuma kana ci, kai ne shopping, kai ne gaishe da iyaye, kuma ba ta so. In ka zo, daga cikin alamar ba a son ka, ba a so a fito. Idan an fito sai da kuka, idan an zo ba a magana ko kalma ɗaya, babu ruwa, babu sanda zuwa. Ba a son ka, ita fe ka. Amma namiji da baya da zuciya sai gan shi ya zauna a wurin. Bi ma'ana nan bai halatta mutum ya auri mace ba ta son sa. Bai halatta ka auri mace ba ba ta son. Allah ya gyara mana. Litadhhabu bi ba'd ma ataytuhunna, ay lita'khudhu. Litadhhabu bi ma'ana lita'khudhu, dan ku riƙe wasu abin da kuka ba su, min al-muhur, daga sadaki. Kun ba sadaki dan ku kwaci. Illa an ya'ti ni fahishatin mubayyana, sai fa idan suka zo da alfasha a bayyane. An samu sabanin malamai, alfasha ne mai ake nufi? Suka ce bi ma'ana a nan wato nushuz, taurin kai, tamarrud, mace ta dinga maka tutsu: yau zan fita, Allah in na dawo a min shinkafa da miya. Kan dawo sai ga an maka tuwon gero da miyar gyada. Ka so ɗan kaza ko ɗan zakara da Allah yanka amma farfesu ko a maka a gasa maka. In ka dawo sai ga an maka wannan wayar kwan fulawa da manja. Kaga wannan tutsu kenan. Ka ba da guri a share maka, a wanke maka, ko gashi yadda ka tafi haka bashi. Ga wanke-wanke a nan, ga shara a can, ga kudaje a nan, ga yaronka ka ce kullum baka san yaron nan da majina, sai gan shi ma banda majina har jagira aka shafa masa dan ranka ya ɓaci. Tana takalarka, baka isa ba, in ka isa kai kaza. Nushuzi kenan. Kaga wannan alfashi ce. Shine duk abin ki, abin da ba su. Wasu malamai suka ce azzina ta haƙiƙa, zina a fili. To dan mace aka kama ta zina, kamar da makaranta a jiya, akwai hukuncin da shari'a ta bata. Wani suka ce bi fahishatin a nan alfasha alkhislatu alqabiha ash-shadida, duk wani hali mummuna mara kyau. Ta ya hada da su zinar, da rashin biyayya ga miji, da wulaƙanta miji, da tsinewa miji, da a cikwalan miji ma a ce in ka isa kai dan halas ne ka sake mu. Shi ko miji in ransa ya ɓaci sai sake ta. Kuma mutum yasa lallai mutum ya san mace wace ce mace, musamman wanda suke so su aure in ƙananan yara ko budurwa, bata san namiji, bata san aure ba. Wata yaya ta sa mota a gaba, ta sa ta a gaba, ya ce sai ya sake ki, sai ya sake ki, sai ta riƙe, sai ka sake, sai ya bata sake da sai mata sake uku. Ta ce, ah, ya kai mun sake uku? Saki kika ce a miki, aka baki uku don ki huta gaba ki da. Sai ta fara kuka kuma, wasu take a mata ɗaya, a mata ɗaya, ta gudu take zama a gidan, a dinga zuwa yana ba ta haƙuri, tana cin kuɗin Laraba da kuɗin safiya da yamma. Haka suke da wannan wani. Allah shirin. Aka ce bi fahishatin mubayyana, fahisha zahira, alanan, a fili, ido huɗu. Ashe bai halatta ba kai hukunci akan matarka da zato, kamar da ta bai halatta ba ta maka hukunci akan zato. Ai mijin nan in ya fita, ɗazu na ga wani 'yan Malaysia ne ko Indonesia, mijin zai tafi sai ta sa masa tracker. Mai tracker in duk inda ka je da babur ɗinka a san da kake, tana gani a jikin monitor ɗin. Miji na tsaya guri kaza, gidan kaza, sai kwamfuta ta yi bayani, Google Map sai farga inda yake. Kaga wannan rashin yadda ne. Ita ma ta fita, ka sanya 'yan sanda. Me yake nufi da 'yan sanda? 'Yan unguwa, samari suna binta. Ka ɓata matarka, ka nuna ba ta da kima, ba ta da daraja, baka yadda da ita ba, haka sa mata 'yan sanda. Wannan tonon asiri kenan. Mutum ya ɗauko wuƙa ya buga, ya bula wa kansa. Gwara ka haɗe duk abin da take, ka san da za ka yi, kada wani ya sani. Ba mutunci, ba kima. To shi za ka ce bi fahishatin mubayyina, a bayyane, zahira, ta fito fili, wadiha. Ba mutumin da zai ce maka rana bata fito ba. Ko da makaho ne zai ji zafi, zai ji duminta, akwai rana. To wannan ita ake nufi. Amma bai kamata ka ɗauka cewa abin ko magana ce da muka magana ta so, magana ta barkwance, amma akwai zagi ko habaici. Habaici ba zagi ba ne. Kada ka saki mata ganta maka habaici. To ta yi babban ma ta zagi mutum, ta haɗa shi da iyayen da kakannin ta kundumo musu, kar ka sake ta.
Ka ce zagi kika yi, me kike so? Ce saki. Ki ce yau aka fara auren. Allah ji malam. Wani mutum ya zo sa malam yake ga masa ga matarsa ga abin da ta yi masa. Ya ce ka sake ta? Ce a'a. Ke kar ka sake ta, in ta sake maka wanda ya fi wannan. Ki ce wance? Ta ce na'am. Yau aka fara zaman. Ta yi na farko, kace yau aka fara zaman. Ta yi na biyu, aka fara zaman. Uku ba ta sake ba, sai ta haƙura. Har mata akwai rauni, nan da nan ake bi da su. Ba zan ce tumakai ba ne, a mun abuwa, amma wani sa'in wato suna da sauƙin sha'ani, sai dai idan suka hau kan tudun da ka ɗora su sai su maka hauka. Shi yasa ake so mai gida ya dinga bin hanyoyi kala-kala wajen ta'amuli da mace, ba usulubi ɗaya ba. Kamar da wajen kusantar su, kar kai usulubi ɗaya, kar kai method ɗaya, dabara ɗaya, ka dinga dabaru kala-kala. Kullum in ta hau sama, dabara ɗaya kake ka sako da ita, a canza dabara, kawo ta sabuwar. Yau atamfa, yanzu atamfa ta yi tsada, ko ma shadda, shadda ta yi tsada, ciwo ɗan kazan nan ko rabin kaza ko wani kifi, wani abu da take so kala kala. Ba ta ce man askirin ba, ba ta cin askirin ko chocolate, ciyo mata, ko ba shi ka karanto ka siyo don ka korar da wannan fushin, wannan hadarin, baƙin kirin hadari a gidanka. To idan gidanka akwai hadari, ba ka iya bacci ba. Idan wannan matar hankalinta ya fusata, wallahi Allah kiyaye, Allah gyara mana. Saboda haka idan muka duba wannan bayani yadda malam yake faɗa, za mu ga ya haɗo da yawa, abubuwa da yawa wanda za mu inda lokaci za mu taɓa su, raguwar sai gobe. Ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, kai musu mu'ashara, ai zamantakewa bil ma'ruf. Me bil ma'ruf? Abinda shari'a ta nuna. In shari'a ta ce abu yi mata kaza wajibi ne, yi mata wajibi ne. In ta ce yi mata kaza mubahi ne, mandubi ne, ana so, an kwaɗe ta, yi mata. Kar kai mata muharram, abin da ke haramun, kar kai mata makruhi, abin da ba a so. Amma duk abin shari'a ta ce ayi mata a yi, sai dai in babu dama. Wa ashiruhunna bil ma'ruf shine aka samu tantama akan ya halatta ka ɗauko wani tsarin zamantakewa daga kafirai kai wa matarka. Musu malamai suka ce in babu sabon Allah, in babu rashin mutunci, in babu kazanta a ciki. Akwai abubuwan da bai dace a faɗa ba, amma ina jin wasu sun gane me nake nufi. Akwai wata mu'amala da zaka yi akwai kazanta a ciki. Musulunci ko ya hana mai hulɗa da kazanta. Yasa ba wani addini mai tsafta kamar addinin musulunci. Akwai wani abin da yake in ka gan shi ba kima, ba daraja, ba mutuntaka, to kada ka yi. Amma duk abin da yake bai saba wa addinin musulunci ba, ko bai saba wa hankali ba, kai mata, kuma sannan a ƙarshe za ta yi maka yadda kake so, yi mata. Allah ya sa mu dace. Nan wa ashirun bil ma'ruf doka ce, amr ne, umarni ne. Duk mijin da ya zauna da matarsa bai mata ma'ruf ba, abin da ya dace, yana da abinci, ya mutu da hakkin matarsa, sai Allah fitar mata da hakkinta. Fa in karihtumuhunna, to idan mutum ya aure mace, sai da ya aure ta kuma ya ga ashe bakin ta wari yake, ko bata akwai faso, ko bata iya miya ba. Akwai wanda ya tsar matar saboda bata iya miya ba. Rashin iya abinci matsala ce. Bata iya kwalliya ba, akwai hadari irin wannan. Sannan ko bata iya magana mai kyau ba, kan ta aure ka ta iya magana, ta zo gidanka ta watsar da dabarar. Akwai matan da suke muryar su bata da kyau, katuwa ce, in ka zo gida sai a mammatse ta, ka ɗauka ƴar ƙarama ce, ƴar siririya. To idan an zo an zauna kuma shikenan, sai a cikin murya, sai halitta ta haƙiƙa ta zo, sai ka ji muryar kamar ta namiji, kamar ka fita a guje. Afwan. Fa in karihtumuhunna, idan kuka tsane saboda halayyarsu, wanda abubuwa da suke tare shi, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khaira. Wato ya kusa, fa asa ya kusa, ya tabbatu, ya wakana, ya kasance idan kuka tsane su akan wani aiki, wani hali wanda ba kwa so. Ba a samun mutum 100%, ba a samun mace ta cika 100%, haka ba a samun namiji 100%. Musamman auren da aka yi ba a bincike ba, aka kira mu mahalicci wajen, aka ba mu goro da alawa, muka ci goro, muka ci dabino, muka shafa, mun sai ka ce ba ka so, wallahi baka isa ba, sai kun zauna, sai kun zauna. Ka kashe kayan lefe, a kashe sadaki, babanta ya banna ya kashe, sai da gonarsa a yi mata kayan gida, kayan ɗaki da kayan kicin, sannan ka ce ka fasa. Sai sa'in namijin da musamman wanda bai taɓa aure, bai san mace ba, sai ya ruɗu da kayan kwalliya. Kuma kayan kwalliya ba shine kyau ba. Eh, shi sai ake cewa kar ka nemi mace ranar sallah, ba a neman aure ranar sallah. Mafi yawa sai ka je an goge abun. Ka da wani Bafulatani masu tsokanan nan, Shi ma ya je aure, in Allah ya waye ta wanke fuskar ta, aka yi alwala, aka yi sallah. Yace wallahi shi ba wannan ya auro ba. Shi wace auro daban, wacce gani a ɗakinsa daban. To Allah ya hana tallis. To dan mutum Allah ya jarabe shi da matar da baya so, asalin yake cewa in ka tsani wani halin nata, akwai halin da kuma zaka yaba. Eh, ba a ce duk bata iya komai ba, bata iya tuka tuwo ba, yan zamani ce, yan Nasarawa, amma ta iya indomie, ta iya makaroni, ta iya taliya, akwai abin da ta iya. To idan kai haƙuri, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ashe ana so mu zauna da matanmu, ba ma san wani hali nata, mu haƙura saboda Allah, sai Allah sanya alkhairi a ciki. Amma daga na ga abu ɗaya na fara complain, ba na so, hakika wannan musiba ce da bala'i, Allah ya kiyashe mu, sai mutum ya zo ya nadama akai. Ibn Kathir yake faɗa, qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi a cikin sahihinsa wajen bayanin dalilin saukar wannan aya da isnadinsa zuwa Abdullahi dan Abbas. Qala Shaybani wa zakarahu Abu al-Hasan as-Sawa'i, ya ce wala adhunnuhu zakarahu illa an Ibn Abbas, ya ce ba na zato ya faɗi wannan hadisin sai face daga Abdullahi dan Abbas. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'a ku imani, la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, bai halatta ba gare ku lalle ku gaji matekunku a bisa dole, ko matan da suke ɗan uwan, wato mataye ne na ƴan uwanku, bai halatta ku ce za ku gaje su ba a bisa dolen dolen su, san su ko ba sa so, sai su zauna tare da ku baki mazajen sun mutu, wannan bai halatta ba. Kala yake cewa kanu idza mata rajul, wato a jahiliya sun kasance idan miji ya mutu, kana awliya'uhu ahaqqu min ba'ti, sai danginsa sai su wuf, sai su cafke matan nan, ai su suka fi dacewa da ita tunda an auro mana ita ta mu ce. Kamar da ji labarin wani shi ma wannan katon gaso rogo ma nan sha sha a nan makusantan Nijeriya nan, ba sai na faɗa garin ba. Ya aure, yayan sai tafi Libya neman abinci, ya ce da Allah kula masa da matarsa. Wata shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu bai dawo ba. Sai ga mace ta haihu, haihuwa ɗaya, haihuwa biyu, haihuwa uku. Wa ake kula ita? Kaninsa. Aka same shi, kai ya haka? Ya ce ai mutunta ɗan uwanmu muka yi. Ya ce a kula mashi da ita, muna kula mashi da ita. To ta kulawa anan man ka bata mana tsari, shi bai baka kai. To ga wannan hadari ne. To irin wannan tsohon al'ada ce, idan aka auro mace ta zo gidanmu, duk mu aka aura, wani irin mu, Allah shirye mu. Saboda haka dangin sai su ce mu ne muka fi cancanta ita, in sha'a ba'dhum tazawwajaha, wasu daga ciki in suna son matar ɗan uwan nasu su aure ta, wa in sha'u zawwajuha, in suka dama su aura wani wanda baya cikin, wa in sha'u lam yuzawwijuha, in suka dama sai su batta, su ba su aura ba su aurar da ita ba. Fa hum ahaqqu biha min ahliha, to sun fi danginta iko da ita. Haka wannan doka ce babu adalci a ciki. Sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Wani malami yake faɗa, Imam al-Jazairi yake cewa wannan aya za mu ganta ibtalu ma kana sha'i'an bainan nasi min al'adati sayyi'a qabla al-islam. Wannan aya ta ruguza al'adu munana da ake su kafin zuwan musulunci, wanda ake zalunta ko ake yin zalunci ake jingina shi ga mata. Da mata ba a ɗauke su kima ba, da mata kamar commodity ne, sil'a ce, abinda za ka saya, goods, ka siya ka sayar, ba kima. In kana buƙata ka saya, in baka so ka sayar wani. Subhanallah, subhanallah. Faɗin sa an-nisa, la yahillu lakum an tarithu nisaa. To mata, mata, wasu mata ake nufi? Mata kun mutum, kannansa, yayyansa, ko suwaye? Malamai suka ce abin da ake nuna nan nisa'u al'aba, wato matekun iyaye. To da a jahiliya idan mahaifi ya mutu, babban ɗan sai gaje matekunsa, banda babarsa. Babarsa daban, amma matekun iyayen, subhanallah, sai zama matekunsa. Wannan za mu zo mu ji hukuncin bayani a bisa wannan. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa. Da akwai kuka aure abin da iyayenku suka aura. Musulunci ya hana wannan. To amma a jahiliya suna ganin ai mutuntawa ne, abin da baba ya bari kada a bar shi ya lalace, sai a kula da shi. Ko kuma aw nisa al aqarib, ko kuma matekun yan uwa, matar wa, matar kani. In matar wa ce sai kanin ya aure ko ya riƙe, in matar kani sai yayan ya aure. To wannan zai zo da wani babu, cin haramun ne Idan miji ya mutu, idan yaya ya mutu ko ƙani ya mutu, shi ɗan ya aure matar ɗaya ba haram ba ne. Ya halatta idan yaya ya mutu ƙaninsa ya auri matar. Ya halatta idan ƙani ya mutu yayan ya auri matar ƙanin, ya halatta. Bisa sallam ya hana ƙannan miji da ya miji shiga gidan matar ɗan uwansu. Wanda su ƴan uwan ba su da bambanci da mijin, jininsu ɗaya, daga tsatso ne suka fito. Idan ya kusanci matar, ɗaya ya fito, sai a ganka masa ɗaya, shikenan. Haɗari ne haka, an ɓata jini, an ɓata salsala, an ɓata nasaba. Asalin ce alhumu almaut, ya kamanta ɗan uwa da mutuwa, saboda ɓannan da zai yi, ya kashe mijin, ya kashe nasabar mijin, ya kashe salsalarsa. Saboda ya shiga ya sadu da matarsa, kuma ɗaya ya fito ba ɗansa ba, ɗan mijin ba, ɗan ɗan uwansa. Haka an ci ɗan cakurkuɗa, an ɗaiɗaita, an ɓata nasaba da generation. Wannan kuma abu ne wanda tarihi za ga akwai wanda suke rayuwa a haka, babu daraja, babu kima, amma an ɓata tsarin da Allah ya yi na halitta, an ɓata tsarin da Ubangiji ya yi na a haife ka, ka haifi wani a bisa tsari mai kyau. Allah ya gyara mana. Qalu fa nisa tarithu nisaa karhan fa batala dhalika al-hukm al-jahili aw bidhalika hukm al-jahili bi hadhihi al-aya al-karima. Wato wannan halayya da ake ta jahiliya, sai wannan aya ta ruguza, ta ɓata shi gaba kiɗa. Wa asbahat al-mar'atu idza mata zawjuha i'taddat fi baiti zawjiha. Sai kasance a yanzu idan mace mijinta ya mutu, sai ta idda a gidan mijinta. Ba a yin idda ba a gidan miji ba, a gidan miji ake idda idan miji ya mutu. Idan miji ya saki matarsa saki na farko, na ɗaya da na biyu, a gidansa za ta yi idda, ta iya ganta ya dawo da ita, ya sha'awar ta kawo ta gama idda ta dawo. Amma idan ya na uku shikenan, ba ta idda a gidansa ba, ta zama ba matarsa ba. La ta hillu hatta tankiha zawjan ghayra. Sai ta auro ni, sannan shi ma ya kusance ta, ya gama abin da zai ita, sannan ko ta gama abin da za ta yi da shi, sannan saki juna, sannan tsohon mijin ya dawo ya aure ta. Allah ya gyara mana. To kai idan miji ya mutu, sai mata ta idda a gidan mijinta. Sannan idan ta gama, in ta ga dama ta zauna a raba gado da ita a gidan, in ta samu gidan, gidan ya zama gadon ta. Ko da miji ya mutu. In ka ta dama ta kuma wajen danginta wanda shi fi dacewa da ita, har ta samu da ta aura. Amma ba wanda zai gaje ta a cikin dangi, yayan miji ce ke ta mace ko kanin miji ce, a mu ne muka fi dacewa da ke, a sai idan aka zo ta hanyar mutunci, ta hanyar yadda, bi ridahunna, da yadda su, ta yadda wani yayan mijinki ya zo ya ce yana so a cigaba da wannan mutunci da aka yi shekara shekaru da sada zumunci, kuma ya kula miki da 'ya'yan mijinki, ya ke gani? A'a, ba na so, na gaji da gidan, da Allah Allah nake damun a yi ɗaya me ɗaya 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 cikin biyu, ko a sake ta ko a mutu. Sai Allah ya kawo mutuwa. Mata suna da zurfin ciki, ya su ɓoye. Sai da suka aro mijin, a sai su ga wata tawada a nan, ashe mijin tawada a gare shi a ƙiya. Mun da duk mai tawada a ƙiya, misali superstition kenan. Allah gyara mana. Faɗin sa kurhan shine alqaid. Kada lallai kada a gaji mata kurhan, ba sa su, bidun ridahunna, ba tare da su ba. To nan kaidin me aka yi? To bai halatta ba kuma mutum ya ce to tun da aka ce da rashin yadda su, to ya halatta ka gaji mace da yaddarta. Shi bai halatta ba. Bi ma'ana bai halatta ba al'ada ta jahiliya. Yaya ya mutu, sai kan ya zo ya ce kin zama tamu, ko dangi miji sai a ke kika ba dacewa da mu, kin yadda? Eh, na yadda, ina so, ina son zama da ku, wallahi akwai alheri, ya fi gidanmu. To ko da ta yadda, bai halatta su su gaje ta ba, bai halatta su su riƙe ta ba. So musulunci ya hana wannan. To irin wannan faɗin sa kamar faɗin tabaraka wa ta'ala, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kada ku kashe wato ƴaƴayenku don tsoron rashi da faƙa da talauci. To sai kuma ka zo ka ce to an ce ya halatta ka kashe ƴaƴanka in baka tsoron talauci, baka tsoron yunwa. A'a, wannan qaid ne ya zo, ko da an ambace shi, li'anna takhsis shay'i bi dhikr la yadullu ala nafi al-mithl ko la yadullu ala nafi ma adahu. Idan aka khassace bayani, aka goge shi, aka ambace shi, to dan an ambace shi baya nufin cewa kishiyarsa ita ake nufi ko kishiyar za ta iya shiga ciki. Idan an ce kada kashe ƴaƴanka dan tsoron talauci, kada ga wani ya ce kun ya halatta ka kashe su in ba zan tsoron talauci. Bai halatta mutum ya wannan fasarar ba. Saboda haka mace lallai an ba ta tsari ta fita daga gidan inda aka wato mijinta ya mutu, ta koma gidanta.
Daga cikin ma'anar wannan aya, bai halatta ba ga waliyan wanda ya mutu, danginsa kenan, yayyansa da ƙannansa da baffannai da kawunnai, su gaji mace da yaddarta ko ba yaddarta. Ta yadda, kada a gaje ta, ba ta yadda ba, kada a gaje ta. Abin da aya take faɗa kenan. Su a suka ba dacewa da ita? Danginta, babanta, yayanta, ƙaninta, baffanta, kawunta, kakanta, kakannin gida biyu, duk su suka ba dacewa da ita. Ta koma wajen danginta. Da wani garin ta fito, sai ta koma. Faɗin tabaraka wa ta'ala, wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhun. Wannan da wa ake nufi? An samu kauli wajen guda uku game da wa ake nufi. Kauli na farko suka ce wannan ana magana daga lil azwaj, ga mazajen. Wala ta'dhuluhunna, kada ku riƙe matekunku da ƙarfi, ku sanya musu ƙwanji da ƙarfin jiki. Ka san akwai namijin da ke nuna matarsa ƙwanji, daga rai ya ɓaci sai hau cire riga. A ce ka cire riga ba kokowa zai da matarsa. Ka wata waje mana in ka isa kai faɗa da mazaje, kai kokowa da maza, amma sai cire rigarsa a ga mijin, banda sakarci. To yasa Qur'ani amfani da al'adl, adala Moses, kar ka amfani da ƙwanjinka akan matarka. Itadhabu ay lita'khudhu bi ba'd ma ataytumuhun, dan ku ƙwace abin da kuka ba su na daga cikin sadaki ko wani abu. Ka ba matarka sadaki 100,000, 200,000, rabin miliyan, miliyan 1, sai wata ya cikin fatara, ba ni ta ki, ba ni ta ki, sai ka cire riga ai kokowa wanda aka kayar an cinye shi. A wannan bai dace ba. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi a nan alwali, waliyin matar. Waye waliyinta? Babanta, yayanta, ƙaninta, ɗanta, baffanta, kawunta, kakanta, duk wanda suke za su kula da ita su ne waliyanta, daga wajen su ta fito. To ta kaka waliyi zai riƙe ƴarsa ko ƴan uwarsa da ƙarfi? Malamai suke cewa zai iya riƙe ta da ƙarfi hana ta yin aure. Mijinta ya mutu, zauna a gida. An sako ki, zauna a gida. An fito neman aurenta, ya fito ya raraka masu neman auren akul ko zo da sanda, alhaji na koran samarin wance. To wannan ma babu kyau. Wasu malamai suka ce auliya'ul mayyit, waliyan wato dangin ango, yayansa, kaninsa, sauran mutane. Tunda magana uku ce, imma angon shi mijin, ko kuma ɓangarenta, ko kuma ɓangaren mijin. To a nan dai malamai suka ce wannan akwai rauni, ko da su ba abin da suke buƙata a wajenta, ba abin da suke buƙata a wajenta. Shi ma babanta zai buƙata wani waje, saboda akwai lokacin da aka yi ana ba da sadaki sai ta ji shiru, an ba da sadaki shiru, kwana ɗaya, kwana uku, sati ɗaya, wata 2, wata 3, shekara, shekara 10, babu sadaki. In ta kuskure ta yi magana ce, ki mana shiru, wannan gadajen da muka yi miki ba da sadakin ki muka yi ba, bai halatta ba. In baban ya tashi haram, inda kawai ya halatta gare shi, anta wa maluki li abiki, anta wa maluka li abika, a wannan kadai shine ya halatta. Amma kuma an ce sadaki hakkin waye? Hakkinta. Shin ya halatta uba ya cinyewa yarsa sadaki? Magana biyu ce. Wani suka ce anta wa maluka li abika ya halatta, kai abin da ka mallaka, duk abin da ɗaya mallaka nasa. Sai suka ce ya halatta uba idan ya ba ɗa abu daga baya ya kwaci, shine kadai ya halatta gare shi. Amma duk mutane bai halatta su ba da kyauta su janye ba, kamar kare ne idan ya yi amai ya lashe, ƙazami kenan. Haka an sallama ya fasalta mana. Wani suka ce a bai halatta uba ya cinye sadakin yarsa ba, shi da zai bata fiye da haka ya fi ƙarfin haka, akan me zai ci 30,000, 40,000, 100,000, 200,000, miliyan 1? Shi da kashe mata miliyan 6 alga misali, ba ya buƙatar miliyan 1. To ala kulli hal kada aikata irin wannan. Qalu fa nansa wala ta'dhuluhun ay la tamna'u hunna min at-tazawwuj, kar ku hana su yin aure. Wa zai hana aure? Ana samun irin wannan, miji ya sake matarsa ko ta yi masa hargitsi ya sake ta, ta ƙwace kayanta da gunta idda a gidan, ta koma gidansu. Sai gane matan nan fa so take ta gama idda shikin ta aure ni, sai dinga bin dare. Bayan ta gama idda da sun zo suna hira, sai musu dodo irin dodarin yaran nan, hu sai mutum ya baje. Kaga nan me yake yi? So yake hana matar yin aure. In abu ya lalace ya je wajen bokaye, babu kyau.
Kada ka hana mata yin aure. Amma anan abin da ake nufi na gaba ki ɗaya, imma danginta su hana ta yin aure, babanta ya hana ta yin aure saboda ya ga auren an je je ka idi ka dawo, an je an dawo ba amfani. An aurar a samu alheri, an aurar a samu arziki, an aurar a samu yayaye, ba ɗaya, sai dai hasara da aka yi. To ta zauna a gida, babu kyau a ce ta zauna a gida. Arzikinta baya hannunka, arzikinta na hannun Allah. Aw la tahbisuhunna, kada ku kulle su a gida. Wala takrahuhunna, kada ku musu dole. Saboda lafazin al'adl asalinsa shine alman wa shidda, wato ka hana da ƙarfi, wal irtiwa fil amr. Duk bai halatta kamar wannan ba. Lafazin kalmar min adlatil mar'u aw al mar'atu idza alaqa janinuha aw waladuha fi batniha. Ana cewa mace adulat, wato ta samu al'adlu, ta samu kullewa, ta samu dabaibaicewa idan ɗa a cikin mace ya ƙi fitowa, ya makale. Ana samun irin wannan, ɗa ya makale a cikin babar sai kasa fitowa. A yanzu sai a masa ne CS, a buɗe a bankare a fito, wanda ya rayu shikenan. Ko ba haka suke ba? Bankarewa suke ko? Allah shi su. Saboda haka al'adul bai halatta miji yayi ba, bai halatta waliyi yayi ba, dangin kuma haka bai halatta dangin amarya su aikata irin wannan aiki mara kyau ba. Idan muka duba wannan aya za mu ga Ibn Kathir ya yi bayani anan, yake cewa wala ta'dhuluhunna fil islam, babu adl a cikin musulunci. A jahiliya akwai, amma musulunci babu. Yace wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhun, ay la tudarruhunna fil ishra. To wannan ma fasara ce mai kyau. Kada ku dinga cutar matan ku wajen zamantakewa. Bai halatta ba kullum matar tuwon dawa mai kuka, tuwon dawa mai kuka, safe koko da kosai. Wannan ba addini bane. Addini ne kadai zaka yi haka. Sallah asuba, azhar, al'asr, magriba, isha, zaka yi nafilfili, zaka yi istighfari, zaka karanta alqur'ani. Shine bai halatta kullum ka dawa mata wannan timetable din a rayuwarta, inda akwai da za a yi. Ya tatruka laka ma astaqatha aw ma astaqtaha, dan ta ban maka abin da ka bata na sadaki. Wato ashe farko ba haka yake ba, sadakin mai nauyi ne, 200,000, 300,000. Sai kasance mijin yana so matar ta bashi, sai ta ki, sai ya matse hannu shi ma. Mai gida ba magi, ku sa gishiri. Mai gisa ba gishiri, ku sa magi. Babu yaji, ba kayan miya, ku yi jajjage ko ku siyo ɗan damaso, busasshen tattasai. Ya canza. Shinkafa ta ƙare, sai so musu masara. Masara ta ƙare, sai so dawa da gero. Saboda me? Bata bashi wannan sadakin nata ba. Shi ma yana rama punishment. To wala ta'dhuluhunna, Allah ya hana. To wani yace idan mace ta ki ba mijinta kanta zuwa gare shi, ya halatta shi ma ya miƙe hannu? Ana cin kaza a daina cin kaza, ana cin yan shila a daina cin yan shila, da ana fita ana shan iska a park, a daina fita da ita. Ko matansa biyu, tunda ta hana shi. Akwai matan da suke hana miji saboda yayi kishiya, ita ce a gaba. To tunda ta hana shi, sai mai da ita ba, amarya ta koma gaba. Ya halatta irin wannan? Wasu malamai suka ce bai halatta ba. Akwai hanyar da zai shawo kanta da bashi kanta, saboda ta yi a bisa jahilci. In ta yi a bisa sani kuma, ta faɗa cikin tsinon Allah da mala'ikunsa. Babu kyau mace miji ya neme ta ta hana shi, haramun ne. In ta kwana a wannan daren, ta kwana cikin tsinon Allah da mala'ikunsa. To amma shin ya halatta ka canza hannu? Ciyar da ita daban, rashin mutuncinta daban. Ka ba ta abinci ta ƙoshi, ta sha abin da ta sha, ka ba ta tufafi ta sa, dolen dolen ka sai ka yi daban. In ta yi maka rashin kirki daban. Matarka ce, amana ce. Ka yi alkawari ga Allah, ka yi alkawari ga limamin masallacin da ɗaura aure da jama'un musulmi da suka halatta suka ci da alawa. Lallai za ka ba ta tufafi, za ka ba ta abinci daidai ƙarfinka. Sai dan ta ƙi baka wani abu ka matse, bai halatta ba. Ni ma na fi ganin wannan ra'ayin cewa bai halatta ba, amma suna ganin cewa tunda mata suna da rauni, ya halatta kai mata irin wannan, ko ka so irin wata atamfan nan, wata atamfa na gani 300,000, 400,000, 500,000. Na ce wannan anya mata sa wannan kuwa? Sai ka ɗauko ka kawo wannan. Kin ga da an yi abin nan da naki ne, tunda ba a yi ba, fur ka fita a guje. Wani suka ce ya halatta. Allah kiyaye. To amma idan an buɗe wannan ƙofar, mutum sai ya karɓo aro, ya karɓo bashi, to kaga an yaudare su. In ka ɗora mutum a kai, tabbas ka bashi, ka ci amanarsa. Zan baka wannan in kai min kaza, yayi baka bashi ba, ka yi alƙawari sai ka cika masa.
Ka ɗauko a tamfar 300,000, 400,000, ka ce za ka bata, sannan kuma a biya buƙata ba a yi ba, sai ka bata ranar gobe kiyama. Allah ya gyara mana. Matsala a nan, shari'a ta hana mu mu riƙe mata kuma da ƙarfi, mu twist ɗinsu, mu juya su ba sa so a bisa dole dole. Mu abin da aka ce ni mu sanya su su bauta wa Allah a gida dole, sannan mu sanya su mana biyayya a gida dole, ba da duka ba, ba da hantara ba, ba da zagi ba, lallai ke kaza. To kishiyar musgunawa da cizgunawa da matsantawa da nuna kwanji akan mata, me kishiyarsa? Shine wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku zauna tare da su zama na mutunci, zama na kirki, zama na Allah da Annabi, zaman da mutanen arziki suke so. Kowa ya gani zai ce wannan zaman zama ne mai kyau. To za mu ba da misalai, ina jin akwai lokaci ko? Ina akwai lokaci, muna da lokaci. Akwai hadisai da dama wanda za mu ɗauka daga wajen shugaban halitta, mafificin halitta, wanda shi koya mana yadda za mu rayu da iyalanmu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lalle kyakkyawan koyi gare ku, ya ku mu'mini, ya ku musulmi, ya kasance ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk faɗi tashin da muke a rayuwa, duk rikicin da ake a gidajen miji da mata, in ga gida yana kumburi, yana rikici, kamar zai fashe, kamar zai ruguje, duk an kauce wa tsarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tabbas a gidan Annabi matakun sun nemi Annabi sallam ya ba su arziki da dukiya da kayan ado irin mutanen Farisa da Roma. Sun nema, an sallam shi ma ya ƙi kula su, ya yi alƙawari bai sai kula su ba har wata guda. Ya halatta ya zama darasi, amma an sallam yana abubuwa dan mu mu ɗauki darasi. Duk abin da ya afu ga Annabi sallam a tsarin shari'a an yi ne dan mu mu ɗauka. Inda ba su neme shi da wannan ba mu san wannan hukuncin ba, ba mu sani ba. To ga hadisi na farko da za mu ɗauka a gurguje, hadisin Imam Bukhari ya rawaito a cikin sahihin hadisi namba 590, Imam Muslim a cikin sahihin hadisi lamba 892. Hadisin Ummul Mu'minin Aisha, na Aisha, Allah ya kare da a gare ta, ita da baban ka take cewa kana al-habash wal abun. Al-habash su ne mutanen Habasha. Idan an ce Habasha, su ne mutanen Ethiopia, mutanen Somalia, duk su ne mutanen Habasha. To musulmin su suka zo garin Madina jama'a sallam suna wasa ranar sallah. Yasa ya halatta a yi sallah ranar sallah, a yi wasa ba ta an dawo daga filin sallah kenan. To a yi wasa, wasan nan ya halatta ga kowaye, manya ko yara. Wannan Habashan manya ne, samari ne suke wasan takobi da kifiya a masallaci, ana yi ana dariya ana raha, ya halatta. Su ma ƙananan yara ya halatta ranar sallah su ɗan kiɗa abin kiɗa dan daren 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 bu bu bu, ya isa. Ba a musu disco dun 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 ba, a fasa kunne, a ruguza azumi, malaku ne damar irin wannan gida an ɗauka gidan addini ne, a ce gidan shedan ne. Allah ya mu. To saboda haka ran sallah ya halatta yara su yi kiɗa, ba ku sa musu kiɗan Larabawa ka ce ai ya fi kama da addini. Ba wani kama da addini, duk kiɗa kiɗa ne. Ba wani kiɗan da ya kama da musulunci, babu shi. Kuma ba wani kiɗan musulunci, ba kiɗan musulunci. To haka kiɗan Turawa duk gidansa ɗaya. Alkufru millatin wahida, duk kafirci gida ɗaya ne. Haka ma azzambu millatin wahida, zunubi duk ɗaya ne. Idan aka yi zunubi a Makka daidai ke kayi shi a Ingila, kayi shi a ina, sai dai kawai a Makka ya fi ƙarin dabulin zunubi ne, amma sunan zunubi, sunan zunubi kai. Allah ya mu. To haka Alhabasha suka yi wasa a gama yin sallam, tace fasatara ne na sallam, ya sallam ya kare ni, saboda ya fita tsawo, ya kare shi da kafadarsa, sai ya sanya kanta ya leko ta nan ta kan kafadarsa, ta sa haɓata ya ƙasa ƙasa. Ba za ka gane ba sai ka lura, za ka gane ita ce matarsa ta leko. Kawai za ka ga Annabi ne a wajen, kuma idan wajen ma da duhu ba ga fuskarta ba. Ta ce fasatara ni, ya suturta ni. Kaga mutum ya suturta matarsa. Kar ka bar matarka ta kowa, ka auro ta da wahala kuma ta kowa, kowa yana karɓa, kowa yana gani. Wannan ba mata bace. Ka fita ta fita, ka dawo ta dawo, ko ka dawo bata dawo ba. Irin masu wasan nan suka yi ma'azi wa mata, matar tana aiki, sai ta samo mai aiki ta dan kula da mai gidan, ta dafa masa abinci, ta wanke wanke, ta dafa masa ruwan wanka. Duk matar ba ta tana aiki. Ta ce mai gida yau ba ta dawo da wuri ba sai cikin dare, ya ce abincin dare ba sai ya jira ta ba. Kaji mace ba ta dawo da dare ba, subhanallah. Ya ce abinci ba ta, wato za ta haura 10, 11, 12, macen aure.
Sai mai aikin ta ce man masakin nan ya ƙare, ko za a ce ta so. Sai kun ta fara kishi, ina ruwan mai aiki da man masaji? Shine man da ake shafa in za a mutum tausa a jikin. Ina ruwan matar da man tausan mijinta? Sai da zaki gane ina ruwanta da shi. Tace matar take kai masa ruwan wanka ban ɗaki, ta kai masa tawul, karewa ma kenan. Ke ita ba ta nan. Tace baki sani ba, ya aure ta sati 3, tana can tana sai ta sume kuma. To irin wannan matsalar mata in ban sani ba, a mutunta su, musulunci ya ba su mutunci, amma kan su fada ta farki wanda yake ba na musulunci ba. Tace wa ana anzuru, an sallam ya saka ina kallo, fa ma zaltu anzuru hatta kuntu ana ansarif. Tace har sai da na kalla na koshi. Kalli ba, an sallam ya bana na Aisha ta kallon mazaje suna wasa har sai ta kalla ta koshi, ta jima kallon ya ishe ta. Kaga in ni ne ko kai ne, to kalli kuma kana harata, kada ki kalli can, kada ki kalli nan, kada ki kalli sama, kada ki kalli ƙasa da dokoki, to ya ishe ki, koma koma koma. Amma sallan bai ce mata koma ba, ya ba ta dama sai ta kalla ta ƙoshi ta gaji. To amma tabbas akwai bambanci, annabi ba irin ba ne, ita kuma ba irin mata kuma bace, ita ma daban take, Allah ya zaɓo masa ita. Za a ga sakarcin da matekun mu suke, na Aisha ba taɓa yin irinsu ba, radiyallahu anha, ba taɓa yi ba. Yanzu inda matan mace ka nuna mata wannan sau ɗaya ke kallo ta koshi, to gobe ka san me za a yi ba. Allah ya gyara. Saboda haka tace har sai da na koshi da kallo, sai take cewa faqduru qadral jariya, take cewa lallai yarinya ka auri budurwa ka bata mutuncinta, ka bata darajarta. Faqduru qadral jariya, in kun auri jariya yarinya ku kawo ta gidanku. Wannan ya hada hadda bazawarar, duk matar da ka aura ka bata mutuncinta, darajarta. Sai ta ce al hadithatu sin, wacce mai ƙananan shekaru, yarinya mai ƙananan shekaru tana buƙatar wasanni. Al hadithatu alallahu, wacce take son wasa. To kada ka auro yarinya tana son wasa ka hana ta wasa a gidanka. In kana da duk abin da take so ta yi wasa na yarinta ta yi, in bai kauce shari'a ba, za kawo mata. Inda hali akwai 'ya'yan makwabta masu tarbiyya ba na su bata maka ita ba, so su yi wasa da ita. Yadda za mu zo mu ji a cikin wannan hadisi. A fitar waya an sanar ke cewa ya Humaira, ya ke wannan mai jar fuska ai karama, mai jar fuska ai karama, ko kuma mai dan ko ja ne wanda ke dan ƙarami a fuska. Humaira daga alhamra, abin da ke ja. To abu in ya ja illa ce, aibi ne, zai zama kamar wuta. Ya kace Humaira, aka yi tasgiri, aka rage karfinsa. Yace an tanzuri ilaihim, kina so ki kalle su? Qalat na'am, sai tace i. Ta tambaye ta, kina so ki kalli wa'annan masu wasan? Tace i. Kaga ya halatta ka nemi ka ga matarka dama tana so ta kalla, in ba ta so babu dole, in tana so ta kalla shikenan. Ka duba wato Fathul Bari na Hafiz bin Hajar mujallal shafi na 444. Hadisi na biyu, hadisin Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, mujallal na 6, shafi na 264. Hadisi ne isnadin sa ingantacce kyakkyawa ga hadisin Ummuna Aisha Ummul Mu'minin radiyallahu anha, qala take cewa kharajtu ma annabi sallam fi ba'd asfarihi wa ana jariya. Kace lokacin da nake yarinya, an yi auren su sun tare ba su daɗe ba. An sallam in zai fita da matekunsa sai musu ƙuri'a. Me ƙuri'a? Kamar a samu takardu duk ba rubutu, a samu takarda ɗaya ita ce mai rubutu. Wacce ta ɗauki mai shira muke da daidai ke kuwa? Na'am, haka ne. Sai musu ƙuri'a. Zai mu tsaya kan wannan hadisi. Ba rubutu, ba rubutu, ba rubutu, a rufe a cure, ɗaya ce mai rubutu. Wacce ta ɗauki mai rubutu da ta za ta. Haka sallam yake yi. Haka nan ba laifinsa ba ne. Haka idan zai tafiya ta farko aka yi ɗaya ta ɗauka, aka sake yin ta biyu ta sake ɗauka, shikenan Allah ne nuna. In manuniya ta nuna wanta a ce ka mai gidan nan ya fi son amarya. Allah ne. In ku aka samu wata bata taɓa yi ba, to bayan shekaru watanni sai ka ce to tunda wannan ba taɓa da Allah abban mata bana mu tafi da ita. Suka ce a ba sai da ba ƙuri'an nan mai gida, shikenan a taɓa ƙuri'a, ba taɓa zuwa ko ina, ko Ingila ba ta je ba. Take cewa muka fito dan sallam a cikin tafiyarsa, ya ce lam ahmil lahm, lokacin jikina babu tsoka. Mace ta fi namiji saurin yin tsoka a jiki da maiƙo. Mace ban yi tsoka a jikina bai nauyi ba, tana iya yarinya. A sallam ya tayi da Nana Aisha tana shekara nawa? 9. Sai tana ɗan girman jiki, 9.
Yasa ya halatta ka aure mace a shekara 9, amma in ka san darussuka da kuma koyarwa ta bakin sallam yadda za a kula da yarinya irin wannan. In baka san dokokin kulawa da yarinya irin wannan ba, kada ka yi, saboda baka ba ta haƙƙinta ba. Yasa bata haihu ba, sallam ya san dokokinta da tsarinta. Yanzu ƴaƴan mu yan shekara 9 aka musu aure, me yake faruwa? Yoyon bawli, yoyon bawli. Amma kalli hikima Ubangiji, bata haihu da annabi ba, saboda duhu dutan shekara 17, 18, an sallam ya buku ta buku. Inda ce ta haihu, sannan duk abin da duk yar da ta haihu ta yi ƙauyen bawali, yawan fitsari, ta ce ai annabinsu ne fara. Sai Allah ya hana. To kuma in ka aure ya, ba dole ba ne ka kusance ta har sai ta yi hankali, ta kai manzilar da za a kusance ta. Shine hankali, shi ne sirrin ladabi da hakkinta. Allah kiyaye, Allah ya gyara mu. Saboda haka an sallam da aka zo wajen jama'a, an dawo daga yaƙi, sai ce da jama'a sa: "Taqaddamu, ku yi gaba." Fa taqaddamu, sai suka yi gaba. Sun maƙala, sai ce min: "Zo nan, matsa kusa da ni, hatta usabiquki, za mu yi tsere." Tana kan doki, na kan doki. Suka tsere da annabi sallam, ta wuce annabi sallam. Har da aka wuce shi, ta ce: "Fa sabaqtuhu." An sallam sai shiru, bai ce komai, no comment. Ka sa akwai abu no comment, la ta'liq. To matarka ta tsere maka, ai la ta'liq, ba comment, ba sharhi, ba bayani, kawai amsa a fili. Yace sai da ya bari lokacin da na yi nama, jiki na yayi nauyi, aka sake tafiya irin wannan, ƙuri'a ta faɗo akan da ni za a tafi. Da aka zo daidai irin wannan hanya an dawo, nace sabai su gaba, sabai suka gaba. Nace zo mu yi tsere ni da ki. Aka sake tsere na karo da biyu, an sallam ya wuce ta. Haba malam, da ya wuce ta, ta zo daga ka san in ka riga mutum ka zo sai ka jira shi ya zo, sai ta zo. Haba, an sallam ya fashe da dariya, yana dariya sai ke cewa: "Hadhihi bitilka." Yace wannan irin ɗayan da kika yi mun, wato ashe ya halatta idan an yi maka kai ma karama, amma rama mai sauƙi. Eh, take bata ji daɗi ba, tace ranta ya ɓaci, amma ya za ta yi? Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To kaga yayi wasa da yarinya, yayi wasa da matarsa. Magana ka sha kunu, magana ka dinga faɗa, magana in ka zo mai gida dawo, a gyatta a gyara, duk ba shi ba ne. Allah ya gyara mana. Wannan hadisi ya nuna mana halayya ta ma'aikin sallam, wanda gobe za mu ɗora a kai insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada a cikinsa. Abinda muka kuskure, Allah ka mana afuwa. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.